Wasu mutane suna min barazana, zagi da hantara, duka dai akan bidiyo da na yi magana akan yadda shugabanni ke amfani da malamai ta hanyar addini gurin shashantar da tunanin talakawa. Na zo ne jaddada zance na, ba wai janye kalamai na ba. Duk da na san wasu na yi ne don rashin sani da jahilci, amma kuma wasu na yi ne don tsoron kar talaka ya fahimci wannan sirri mai tsadar gaske. Ta ya kake tunanin za a jefa ka a yunwa, ana zubar da jininka, amma kullum kana addu'a ba tare da aiki ba? To ina nufin wannan ba shi bane addini. Qur'ani bai taɓa nuna ka yi addu'a ka koma ka yi kwance ana zaluntar ka ba. Ai idan ka yi imani sai ka yi aiki, idan ka yi tawakkali sai ka tashi tsaye. Ubangiji ce mana yake yi, ku yi imani sai ku aikata aiki na ƙwarai kafin samun sakamako. Ashe kuwa duk wahalar da shugabanni ke bamu sakamakon aikin mu ne na yin shiru, tsoro da haƙuri da zalunci. Baccin Allah da kansa ya gama sanar da mu cewa baya canza halin mu sai mun canza zakatanmu. Haka kuma ya nuna mana babu abin da ke samun mutum face ƙoƙarinsa ne. Wannan na nuna mu ne muka janyo ma kanmu masifu saboda yadda muka ɗauki addini muke yin sa ba haka ainihin koyarwarsa take ba, ko kuma masu alhakin koyar da mu addinin suka gina mu a haka kuma suke ci gaba da ɓoye mana wasu haƙiƙanin koyarwar tasa. Ɗanka ne ya game da wata cuta, kuna ta zarya asibiti har ya rasu. Ko kuma misali ka fita kasuwa, bayan ka dawo sai ka fahimci cewa an kwamushe wayarka ko kuma ka zubar da kuɗaɗenka. To a nan ne za ka yi amfani da koyarwar Musulunci da ta ƙarfafe ka da zama mai haƙuri da ɗaukar ƙaddara mai kyau ko mara kyau, saboda kana da ƙwaƙƙwaran dalili na yin haka. Kuma ko da ka yi haƙurin ba zai zama laifi ba dan ka ba da cigiya ko za a dace. A gefe guda kuma kana da yaran shago da kake kama su hannu dum-dumu suna satar ma kaya. A nan ci gaba da yi musu addu'a da sanya musu ido ba naka bane. Dole ka tashi tsaye ka yi amfani da hadisai da ayoyi da suka wajabta maka ɗaukar mataki yayin da ake zaluntar ka. Kamar ayar da Allah ke nuna mana ƙarara cewa waɗanda aka zalunce su a bar su su nemi haƙƙi, Ubangiji ma zai taimake su. Amma abin takaici shine a kowane hali musulman arewa ya samu kansa zai yi amfani da waccan koyarwar ta farko na haƙuri da addu'a ya koma ya yi kwance. Shin idan na kira mu da matacci na ya laifi? An saukar da addini ne don ya tsare haƙƙin mutum ya kuma tabbatar da adalci da gaskiya. Amma kash, a yau addinin nan ya zama kayan amfani gurin zaluntar wanda bai kamata a zalunta ba. Ku sani gurɓatattun malaman nan ba su takaita a wani addini, ƙungiya ko wata aƙida guda ɗaya ba. Kowane malami daga kowace aƙida, matsawar yana da shahara da tarin mabiya da yake da ƙarfin faɗa su ji, to akwai wasu manyan dokoki tsakaninsa da gwamnati da yake kiyayewa waɗanda ku ba ku sani ba. Ko da yana da alaƙa da gwamnati a fili kuma ko da babu ruwansa da duk wata harkar siyasa. Kowane malami iya girman shahara, mutunci da yawan mabiyansa su ne ke nuna iya matsayi da capacity ɗinsa a gurin gwamnati. Shin ba ku mamakin me yasa malamai suke kishi a tsakaninsa idan sun ga malam wane ya fi malam wane tara jama'a a gurin wa'azi? Ko kuma kaga wani malami na ƙoƙarin sai ya ci wani malami gyara, su yi ta mayar da raddi a tsakanin su, wai kowane su yake yayi proving cewa shi ya fi ilimi. Kun ga sai ya samu ƙarin matsayi a idon gwamnati tunda ya ƙware da psychology da manipulation na juya tunanin mutane su gamsu da shi, to zai yi ma gwamnati amfani gurin zaɓe. Yadda 'yan siyasa da mawaƙa ke shiryawa tsaf idan zaɓe ya doso kai su samu abin da suka samu, to su ma da yawan malamai haka suke shiryawa domin karɓar kwangilolin 'yan siyasa. To kun ga kuwa babu wani malami da zai yarda a ci shi gyara a rage masa capacity a idon masu bada kwangila. Ga rabe-raben malamai da matsayinsa a gurin gwamnati bisa dokokin da suke bi. Masu bin dokar farko su ne: za ku rinƙa tallata mu kuna yaban ayyukanmu, kuma ba za ku taɓa shagube a gare mu ko tunasar da al'umma wasu laifukan mu na baya ba. Mu kuma za mu rinƙa ba ku kujerun Makka da kuɗaɗe da sunan tallafin marayu, makarantu da aikin da'awa. Ta haka ne talakawa ba za su taɓa zargin kuna mana aiki ne muna biyan ku. Malaman da suke a wannan category na farko su ne mafiya hatsari da suke more daɗin duniya da addini ba tare da ɓurɓushin imani ko tsoron Allah ba. Kuma daga duka ɓangarori biyu na manyan aƙidun Musulunci da ke arewacin Najeriya akwai kalar waɗannan malamai da ƙungiyoyinsu, ba wai aƙida ɗaya ba. Kawai dai wasu an fara gano su, wasu kuma sun iya allansu sosai. Sai 'yan doka ta biyu. Dokar ita ce tunda ku babu ruwanku da maganar wani ɗan siyasa ko shiga wani hidimar gwamnati, to akwai sharuɗa. Idan mun yi ba daidai ba, kar ku kuskura ku rinƙa challenging ɗin mu a mimbarorin wa'azin ku ko a masallatai. Ku ji ku yi kamar ba ku ji ba, ku gani ku yi kamar ba ku gani ba. Mu kuma za mu bar ku ku yi malantar ku cikin girma da arziki da mutuntawa. Irin waɗannan rukunin malamai duk da suna da mabiya, amma za ka gansu babu ruwansu da wani abin da ya shafi shugabanci ko gwamnati. Ko ma me zai faru bai wuce ka ji sun ce a ci gaba da kai kuka ga Ubangiji, amma ba dai ka ji sun ce ba mu yadda ba ko kuma a je a ɗauki mataki. Sai kuma rukunin malamai na uku, su ne malaman da suka yi fatali da komai suka dake bisa gaskiya ba tare da tsoro ba. Babu ruwansu da gwamnati ce, malami ne, ɗan kasuwa ne, duk inda aka yi ba daidai ba za su fito su faɗi gaskiya kuma su isar da haƙiƙanin koyarwar addini a gurin. Category na waɗannan malamai su ne ke saka ma talakawa ƙwarin gwiwar sanin 'yanci da gatan da addini ya yi musu. Shi yasa ba sa samun jituwa da gwamnati. Akwai irin waɗannan malamai daga wata aƙida a Najeriya da gwamnati ke faɗa da wahalar da su. Daga wata aƙidar kuma akwai irin su da yanzu haka suna kulle a prison. Kai, akwai ma kalar waɗannan malamai a wata aƙidar da an harbe su an kashe su har lahira. Abin da za mu fahimta shine.
Duka rabe-raben waɗannan malamai bai fitar da su daga matsayinsa na malamai da ke isar da saƙon Ubangiji ba. Kawai dai wasu an fi ƙarfinsu ne, wasu tsoro ne, wasu kuma tsabar kwaɗayi da mutuwar zuciya ne yasa suke cin amanar al'umma. Shi yasa da yawa malamai da kuke gani a unguwanninku da islamiyyun nan dai yawanci su ne na Allah. Suna nan a lungu da saƙo na unguwanni sun tara ilimi, amma ana ganin tunda ba su shahara ba ko ba su tara abin duniya ba kamar ba su kai ba. A matsayinka na malami da al'umma ke sauraro, tsoro ba uzuri ba ne a gare ka. Kamar yadda sarki ke shugaba kuma yake yin komai don al'umma ba wai don kansa kawai ba, to kai ma malami wajibi ne ka bi duk wata hanya da zaka iya bada gudunmuwa domin ceton al'umma da yaƙar zaluntar su. Akasin haka kuma ka ci amana. To yanzu kuma mu koma maudu'in mu na asali. Ta yaya addini ya zama rauni gare mu? Zan maka gwari-gwari. Misali, Allah ya baka tarin dukiya kuma kana da mahaifiya da kake so kuma kake matuƙar girmama umarninta. Sannan kana da wasu 'yan uwa da suke zaluntar ka ta hanyar ci maka dukiya da mallake kadarorinka. A duk lokacin da ka yi yunƙurin ɗaukar mataki, za su rinƙa rarrashin ka da cewa mahaifiyarka fa tana faɗa maka cewa ka yi haƙuri da 'yan uwanka, kar ka yi faɗa da su. A haka dai har ka daina tanka masa saboda wannan tsoron saɓawa mahaifiyarka da kake. Har ta kai sun raba ka da komai, ka dawo bauta a ƙarƙashinsa kana neman abin da za ka ci. A nan gurin hankalinka zai baka kayi aiki mai kyau saboda ka bi umarnin mahaifiyarka. Amma a zahirin gaskiya babban saƙo ne ka aikata mata. Saboda ka riga ka san cutar da kai za su yi kuma ka yarda. Duk da ka san ta fi ƙaunar kasancewarka cikin ƙoshin lafiya fiye da duk wani abin da zai biyo baya. Kaga ashe ko a gurinta za ta fi alfahari da kai idan ka kare lafiyarka, ‘yancinka da tsayuwa akan gaskiyarka na cewa ba za ka bari su cutar da kai ba, kafin bin sauran ƙananun umarninta da sai kana cikin ƙoshin lafiya ne za ka samu damar bin su. To ashe kenan ‘yan uwanka ɗin nan sun lura da raunin ka ɗaya da za su yi amfani da shi gurin cin maka shine ta hanyar abin da ka fi so, wato mahaifiyarka. Kai kuma tsananin soyayyar mahaifiyar nan ya saka ka kasa gane zaluntar ka za su yi. Sakamakon duk abin da suka ambace ta za ka rufe ido ka amince ba tare da duba abin da ya dace ba. To tabbas ta haka ne 'yan siyasa ke shiga jikinmu ta fuskar abin da muka fi so da tsoron saba mu koyarwarsa, wato addininmu. Duk inda za su je kamfen suna cika bakinsu da ambaton Allah, Annabi, saboda zuciyoyin talakawa na saurin yin sanyi da yadda idan sun ji mutum na ambaton Allah. Za su ta nuna muku tauhidi da cewa su Allah suke roƙo, idan alkhairi ne Allah ya ba su mulki. To idan har za su yi addu'a a baki amma a aikace su riƙa rarraba muku shinkafa da taliya, me yasa ku ma ba za ku yi addu'ar a baki sannan ku tashi ku duba ku yi abin da ya dace ba? Wannan shine bambancin ku da su. Su sun yadda bayan addu'a za su yi lissafi da hankali don aikata abin da zai taimake su su samu nasara. Mu kuma mun yi imanin cewa mu yi ta addu'a muna faman zuba idanu muna jiran nasara ba tare da aiki ba. Malam, sai fa ka dawo hayyacinka. Dole ne sai ka yi amfani da hankali kafin ka iya yin addini. Wuraren da ake imani da ba sai hankali ya ɗauka ba ana maganar gaibu ne. Tashin alkiyama, kwanciyar kabari, wuta da aljanna, halittar sammai da ƙasai da dai sauransu. Amma ba wai lokacin da wasu na azabtar da kai kuma ka tabbatar idan ka tashi tsaye za ka kwaci 'yancinka, amma sai ka yi imani da addu'a kaɗai ita za ta magance, kai kuma kana bacci. Wannan ma tsabar manipulating ɗin tunaninmu ne da aka yi aka ɗora mu akan haka. Sun yarda su shiga rigar addini su ci zaɓe, amma duka sabgogin mulki babu inda ake saka ambaton Allah da Annabi sai an zo gaban talakawa. To kawai dai sun fahimci shine karatun da talaka ya fi ganewa. Kamar idan zaka fara kasuwanci ne cikin wata al'umma, sai ka fara sanin ya suke rayuwa, ya suke tunani kafin ka samu karɓuwa. Shine dai yadda 'yan siyasa suka karance mu. To yanzu duk mu ajiye matsalolin arewacin Najeriya a gefe tunda an fara gano dawan garin. Kun san fa an ce ba kafar ba cinyar baya. Ai ta zayyano matsaloli da yadda ake zaluntar talakawa kana jin daɗi a ranka ba fa shi ba ne an samu gyara. Idan da a bakin shugaban ƙasa ka ji waɗannan bayanai na fitowa, wataƙila za ka ɗan ji a ranka gyara zai fara samuwa. Amma iri na yau ko gobe bai wuce ka ji an zo an wuce da mu ba. Kuma in dai a arewa ne, duk wasu 'yan comment da ke goyon baya babu abin da za su iya yi. Wannan yasa wasu da yawa ke tsoron fara gwagwarmaya ma 'yan arewa saboda halinsu. Mafi kasada da wahalar gwagwarmaya ita ce gwagwarmayar da wanda kake yi don shi ma bai ma san kansa ba, ballantana ya san ina ne ko don me yasa kake masa gwagwarmaya. Zaka ga duk lokacin da wani zai fito ya fara wayar da kai, al'ummar arewa za su yi ta jin daɗi ana yaɗawa. Amma na 'yan kwanaki ne kawai, kowa ya manta, an koma 'yar gidan jiya. Wannan tsohon diseases ne da ya daskare a cikin kwanyar kawunan. Maganar gaskiya, canji ba zai taɓa samuwa a haka ba. Dole ne kai ma ke ma sai kun saka a ranku kuma wani ɓangare ne na canji da sai da ku canjin nan zai samu. Ba wai mutum ɗaya ya tari arada da kai lokacin da ya faɗa masifa kuma kowa ya manta da shi. Daga ƙarshe, maganar mafita, shin akwai ko babu, shine abin da za mu duba a bidiyo na gaba. Abdul H Boy, sai wani lokaci.
Kuma wallahi bari ku ji, Allah ƙarya ne addu'a ba za ta yi maganin wannan abun ba. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba.